Yau zan gaya muku dalilin da ya sa aka kama Sultan. Zan gaya muku asalin dalilin da ya sa aka kama Sultan. There is attempt to silence influential a TikTok. Akwai wani ƙudirin da ake so a yi silent ɗin mutane masu magana a TikTok. Ba ma TikTok kaɗai ba, the whole social media. Duk wanda ya zama influential, wanda saƙonsa yana isa, ana so a yi silent ɗin mutane wanda saƙonsu yake isa. Imagine Sultan yana da followers wanda suke bin shi 1,600,000, 1.6 million wanda suke bin shi. Idan ya yi magana daga safe, mutane fiye da 1.6 za su kalli bidiyo nashi. Imagine a ce Sultan ya iya canja ra'ayin mutane na har 1,600,000 suna bin shi. Wato misali a ce ya tura wani saƙo cewa kar a zaɓi Bola Ahmed Tinubu 2027 election, mutane 1,600,000 kuma suka kalli videos ɗin suka yadda cewa ba za su zaɓe shi ba. Imagine a ce Bola Tinubu ya rasa mutane 1.6 million a 2027 election, ya kike gani? Barazana ne ko ba barazana ba? To duk mutumin da yake da yawan followers, duk mutumin da yake da baki, duk mutumin da zai yi magana saƙonsa ya tafi. Kun san cewa TikTok shine ya fi kowane social media wanda idan ka sake kai bayani da safe kowa da kowa zai kalla a duniya? The fastest social media in the world shine wanda idan ka yi magana yanzu haka daga safe zuwa yamma, mutane kusan miliyan 10 za su iya kallon videos naka, kuma saƙonka zai isa yadda ake so. To there is attempt to silence influential. Akwai wani ƙudirin da ake so irin wayannan mutanen a kama ɗaya daga cikinsu. Idan aka kama ɗaya daga cikinsu, saura za su ji tsoro. Idan suka ji tsoro, to za su daina bidiyo makamancin haka. Duk wani bidiyon da zai kawo barazana, duk wani bidiyo da zai kawo barazana wa gwamnatin Tinubu cewa kar a zaɓi Tinubu, mutane za su daina yi saboda tsoro. To bari in gaya muku wani abu: matsoraci baya zama gwani, ko waye ne ko ɗan waye ne. Wannan abun da ya faru da Sultan ɗin nan, wallahi ba cin fiska ba ne, alheri ne. Zai ɗaga darajar shi, zai ɗaga martaban shi. Bari ku gani ya fito, sai kun ga cewa yanzu followers nashi daga 1.6 million, daga miliyan ɗaya da shida, 1.6 million ɗin nan sai ya zama kusan 2 million followers nashi. Sannan wanda bai san shi ba ma zai so a ce ya fara bin shi, ya gane waye ne shi, wani irin saƙo yake bayyanawa. Wanda bai sani ba zai yi bincike ya gane cewa shin Sultan yana da laifi ne ko bai da laifi. Idan mutane suka gane cewa mugunta ne da zalunci aka yi wa Sultan, to mutane za su ƙara tsanan wannan gwamnati, kuma Sultan zai ƙara yawan followers. Wanda ma ba sa magana akan wannan gwamnati za su fara magana akan wannan gwamnati. To bari in gaya muku wannan, wannan is a very wrong tactics da ake amfani da shi saboda a yi silent ɗin mutane. Ina tabbatar muku cewa mutanen da suke son wannan gwamnatin za su daina son wannan gwamnati saboda abin da aka yi wa Sultan. Gaskiya shawara, babu gwamnati, babu ƙasar da take ci gaba ba tare da adawa ba fa. Shi adawa yake kawo ci gaba. Lokacin da kake adawa, mutum zai gyara abin da yake mara kyau ya koma yana yi mai kyau. Misali, idan kuka iya tunawa, kwana 2 da ya wuce Ɗan Bello ya yi adawa wa gwamnatin Abba na Kano cewa sun yi abandon ɗin makarantu. A washe gari Abba ya je duk wani makarantu da Ɗan Bello ya ce an gagara, an yi renovating nashi ne, ba a yi gini mai kyau ba, a'a ceiling ɗin ya tsatsage. Shi da kansa gwamna ya je gani, ya rubuta, ya ce za a gyara. Kaga adawa ya yi kyau. Duk abin da aka ce maka babu adawa, to abin baya ci gaba. You understand? Mu fa adawa shine mun fara shi, wallahi ba za mu daina ba. Ba wani barazana da za a yi wa mutum wallahi mu daina adawa. In dai kamu ne kuma saboda adawa a ce za ka yi, wannan ba wani abu ba ne, wannan ɗaukaka ne. Allah sa mu dace.